Menene abin da ya haɗa addinin Musulunci da Kiristanci, kuma menene ya bambanta su dangane da Annabi Isa alaihi salam? Sannan wane ne wannan Annabi Isa alaihi salam ɗin? Sannan zai dawo, yaushe zai dawo? In ya dawo, me zai yi? In ya dawo, zai daɗe zuwa shekara nawa? Meye da menene assignments ɗin da za su kawo shi duniya ya gama? In ya gama, me zai faru? Wannan shine darasin mu a yanzu, kuma shine jigon darasin a yau. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sunansa Isa Almasih. Isa suna ne da yarensu na Ibraniyanci, an gane ko? Almasih, me yasa aka sa masa Almasih? Da Musulmi da Kirista duka suna ce masa Almasihu. Me ake nufi da Almasih? Ko dai ya zama Almasih li'annahu mamsuh, saboda an shafe shi, ana haifarsa Annabi Zakariya ya shafe shi, sai aka sa masa Almasih. Ko kuma dukkan masu albarka sun taba shi, sun shafe shi, kuma suna son shafarsa, sai aka ce mishi Almasih. Fa'il ne bi ma'ana maf'ul. Ko kuma Almasih li'annahu yukthiru siyahata fil ard, saboda yana yawan asiyaha, yawo da wuraren da ya taka a ban ƙasa, shi yasa aka ce masa Almasih. Ko kuma dalili na ƙarshe, ana ce masa Almasih li'annahu yamsahu dha'ahatin fayabra'u bi idnillah, saboda yakan shafi mara lafiya da wanda yake da wata cuta, sai ya warke da izinin Allah. Wannan shine fassara da tafi kyau. Ma'anan Almasihu kenan, mai shafa, saboda yakan shafi marasa lafiya sai Allah ya ba su lafiya. An fahimta? Annabi Isa ɗan Maryam an haife shi ne daga cikin tsatson ƙabilar Banu Isra'ila. Shi yasa Allah ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila. Wadda ta haife shi ita ce Nana Maryamu. Ta haife shi ne kuma tana da budurwa, namiji bai taɓa kusantar ta ba. Kuma ta ɗauki cikinsa ne bayan mala'ika Jibrilu ya zo ya hura iska ta cikin wuyan rigarta. Wannan iskar sai ta zama, Ubangiji ya ce wa iskar kun, sai zama kalmar Allah ta kun, ita ta zamar da Annabi Isa alaihi salam ya zama ɗan adam a cikin mahaifiyar Nana Maryamu. Sai Nana Maryamu ta haife shi. A cikin lokaci guda ta haɗu da mala'ika, ya hura mata wannan iskar, cikin ya shiga, yaron ya girma, har aka haife shi duka a cikin awa ɗaya aka gama. Ta haifi wannan yaro, ta ɗauko shi, sai ta zo da shi wajen mutanenta. Tana zuwa suka ce mata, ta ina suka ga alaman jego a tare da ita, ina kika samu wannan yaro? Ita kuma an ce mata kar ta yi magana, kar ta faɗa da kanta, ta nuna wannan yaro, shi zai yi bayani. Suna zuwa sai suka fara ce, sai aka rabu kashi biyu. Musamman Yahudawa, dama suna jin haushinta, sai suka ce karuwa kawai. Suka ce wannan yaro shege ne, karuwanci ta yi, saboda su suna da hasada da bakin ciki. Shi yasa Kiristoci in sun gane ba sa da abokan gaba a duniya kamar wa? Kamar Yahudawa. Musulmi ba abokan gaban su ba ne Kiristoci in dai sun gane. Don Yahudawa su ne wanda suka zo suka nemi su kama Annabi Isa su kashe shi. Kuma a aƙidar Kiristoci har yanzu shine su suka kashe shi, su suka giciye shi. Ta ya za a yi wanda kuka ɗauke shi kuka fi ƙaunarsa fiye da kowa, waɗanda suka kashe shi, suka giciye shi, suka sa ya kwana 3, sannan daga baya ya tashi kamar da kuke cewa, kuma ku ce kun fi son su sama da musulmi? Ai Kiristoci ba sa da wasu abokan ƙauna sama da musulmi in dai sun fahimta. Don haka suka zage ta, ita kuma sai ta nuna shi kawai, sai fara magana. Shi kuma kalman da ya fara faɗa shi ne ce inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Ya gama bayanansa, ya gama wa'azi, sai suka rabu. Fakhtalafal ahzabu min bainihim, sai aka rabu. Waɗansu sai suka ce shi Allah ne da kansa kawai, wannan shi ne ya samu halarta yau. Waɗansu kuma suka ce a'a, ɗayan ukun Allah ne. Waɗansu kuma suka ce a'a, ɗan Allah ne. Shine fakhtalafal ahzabu min bainihim. An gane ko? Da wanda suka yadda da Trinity, da wanda suka yadda da Hululiya, da wanda suka yadda da Waladiyya. Trinity shine thuluthiyya, wanda suka ce thalithu thalatha.
Hululiya su ne suka ce Allah ne da kansa ya sauko don ya zo ya ceci mutane, ya yanta su, sannan ya fanshi kuma mutane da jininsa. Sannan waɗanda kuma suka ce ɗan Allah ne, guda uku kenan. Duk waɗannan doctrines ɗin da theories ɗin akwai su a Kiristanci. To Musulmi kuma ba su yarda da ko ɗaya daga cikinsu ba, sun yarda da maganar da ta fito daga bakinsa ne, ƙala inni Abdullah, ni bawan Allah ne. Jama'a, an fahimta? Annabi Isa alaihi salam ya girma ya zama mutum mai daraja, wanda in ana magana akan daraja a cikin jerin annabawan Allah a yanda Musulmi suka yi aƙida, shine in kace Muhammadu Rasulullah, kace Ibrahimu Khalilullah, kace Musa Kalimullah, sai kace Isa Ruhullahi wa kalimatuhu alqaha ila Maryam. An gane ko? Kafin ma kace Nuh alaihi salam. Baka yana cikin ulul azmi minar rusul, wajihan fi duniya wal akhirah, yana da matsayi, yana da daraja a wurin Allah. Shi yasa Allah ya tsarkake shi, duk wata kazanta bata taba shi ba. Annabi Isa ya rayu tun yana matashi, shi Allah ya bashi annabta tun yana ɗan yaro. An gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duniya da ɗai ba mutumin da ya yi magana yana jinjiri yana cikin zanin goyo sai mutum uku: da Annabi Isa ɗan Maryam, da yaron nan na kisan Juraiju, da kuma wato yaron Ashabul Ukhdud. Annabi Isa haka ya girma cikin mutunci da daraja, kuma bai yi aure ba, yana zaune a matsayin tsarkakakke cikin bayin Allah, yana wa'azi, yana karantarwa, yana kiran mutane zuwa ga musulunci da bauta wa Allah, kamar yadda dukkan saƙon annabawan Allah shine kira zuwa ga musulunci, yana kiransu zuwa ga la ilaha illallah. Yana cikin haka Yahudawa hasadarsu ta yi yawa a kansa, akan yaya kuma bayan Annabi Musa kuma za a zo a samu wani ya zo har yana caccanje shari'ar Annabi Musa. Haka kuma Allah yake, duk annabin da ya zo a baya zai iya abrogating shari'ar wancan annabin, a kawo canje-canje, saboda mutane canjin zamani da wuri yana buƙatar canji. Su kuma Yahudawa sai suka yi hasada, dama sun saba kashe annabawa a baya. Kawai sai suka zo suka so za su kashe Annabi Isa wata rana. Annabi Isa da abu ya masa yawa ya ce: "Man ansari ilallah, ina wanda za su taimake ni?" Ya samu hawariyawa suna tare da shi. Yana zaune wata rana sai mala'ika ya zo ya masa wahayi, ya gaya masa cewa gashi nan ana zuwa, za a zo a kashe ka. Shine Annabi Isa sai ce: "Waye daga cikin ku zai yarda Allah ya sanya masa kamanni na, ni kuma mu haɗu da shi a aljanna?" Sai wani matashi ya tashi ya ce: "Gani nan." Ya ce: "Zauna." Annabi Isa ya ce: "Waye daga cikin ku hawariyawa zai yarda Allah ya sa masa kamanni na a kashe shi, ni kuma mu haɗu da shi a aljanna?" Wannan saurayin ya sake tashi ya ce: "Gani nan." Sai da ya baki uku wannan saurayin yana tashi. Annabi Isa ya ce masa: "Allah ya ce a baka lamunin za mu haɗu da kai aljanna." An gane ko? Dare ya yi, sai Allah ya sanya wa wannan saurayi kamar ne Annabi Isa, ya ce zai zauna a gadonsa, ya zai kwanta a gadonsa. Annabi Isa kuma Allah ya sanya masa bacci, rafa'ahu Allahu ilai, sai Allah ya ɗaga shi saboda kada kazaman Yahudawa su zo su same shi. Suna zuwa da suka gan shi suka ce: "Gashi nan." Suka kama shi da ƙarfi, suka je suka ɗaura shi, suka sanya itace suka gicciye shi haka da siffan cross, suka sa hannunsa a jikin waɗannan abun guda biyu, suka sa kansa a sama, suka caccaka masa kusa, suka bar shi da ransa haka har ya mutu. Sannan suka kawo kaya suka sa a kansa, suka yi ta celebration a kansu sun kashe annabin Allah. Amma Allah ba zai taɓa yarda annabinsa kuma a masa wannan wulaƙanci ba, kuma mai daraja irin Annabi Isa. Annabawa da yawa an kashe su, amma ba a wulaƙance irin haka ba. Allah ba zai yarda a yi musu haka ba. Annabi Zakariya ɗin da kuke ji, Yahudawan kashe shi suka yi, ɗansa Annabi Yahaya kashe shi suka yi, sai suka zo su kashe kuma ɗan uwansa Annabi Isa. Shine Allah ya sa ba zai yi ba wannan, saboda shine wulaƙanci za su yi. Kuma Annabi Isa ya fi waɗancan daraja, don haka sai Allah ya ɗaga shi. Mala'ika Jibrilu ya zo ya sanya fuka-fukinsa ya ce: "Riƙe." Ya riƙe kawai, sai gashi a sama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama bayan shekara 500 sai aka haife shi. Da ya zo yana zaune a Makka, sai Allah ya aiko masa da gayyata cewa ya je sama, ana neman sa. Da ya tashi ya je sama ta ɗaya, sai ya haɗu da Annabi Adam.
Yana zuwa sama ta biyu, sai ga Annabi Isa ɗin nan da shi da Annabi Yahaya ɗan uwansa, sai gansu a wurin. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana bayanin ga yanda siffa kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya, waɗanda ya gaya mana dangane da wannan Annabi Isa. Sako na farko shine wanda bi Isa sauko da sake dawowa. An gane, lalle zai dawo wannan. Ubangiji Alqur'ani: wa innahu la ilmun li fala biha ya'ud hada sirat mustaqim. Wata qira'a: wa innahu la ilmun li annabi, ana magana kan Isa ne. Walamma ibnu Maryama mathalan. Sai Allah ce wa innahu ƙarshen duniya na tashi ma nan zai da dawowansa yana da alamun duniya. Kaji aya na biyu kuma: wa in min ahlil kitabi yu'minuna bihi qabla mauti wa qiyamati yakunu shahid, Suratul Nisa. Zai sauko kuma Ahlul kitabi sai sun yi imani da shi kafin ya mutu ya sauko. An gane? Sannan kuma hadisan manzon Allah sai sun kai sa duk wani fahimci kuma ya kiyar da wannan, to yana iya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa waɗansu waɗanda suke da ƙaramin sani, ƙaramin sani kuma, ko kuma suka wata jarabawa ta shubuha, sai su ce su da dalilin nuna Annabi Isa zai dawo ba, amma Annabi Isa kuma yana da abin da bi imani da shi, in baka yi ba to baka da aqida Ahlus sun kai tawaturi. Shi yasa duk wanda ya fahimci wannan kuma ya kiyarda da wannan, to yana iya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa waɗansu waɗanda suke da ƙaramin sani, ƙaramin sani kuma kukumi, ko kuma suka samu wata jarabawa ta shubuha, sai su ce su ba su yarda da dalilan da suke nuna Annabi Isa zai dawo ba, amma tabbas Annabi Isa zai dawo. Kuma yana daga cikin abin da dole ka yi imani da shi, in baka yi ba to baka da aqida ta Ahlus Sunna wal Jama'a. Jama'a, an fahimta? Ga sako daga manzon Allah. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: wallazi nafsi biyadihi la yushikanna an yanzila fikum ibnu Maryam hakaman adlan, fayaksiru saliba wa yaqtulu al-khinzira wa yada'u al-jizyata la yaqbaluha min kafir, wa yafidu al-mala hatta la yaqbalahu ahad, hatta takuna as-sajdatu al-wahidatu khayran min ad-dunya wa ma fiha. Wannan hadisi muttafaqun alayhi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa, ba sai ka rantse ba ya Rasulullah, mun yi imani da maganarka. Ya ce na rantse da shi cewa tabbas Annabi Isa zai sauko, zai sauko kuma a cikin zai zama mai hukunci da adalci, kuma zai zama shugaba mai mulki na adalci, zai kakkarya kuros-kuros, zai kakkashe alhanzir, aladu kenan, kuma zai sa a daina karɓan jizya daga wurin kowa, sai dai kowa ya musulunta kaɗai. Wa yafidul mal, zai rarraba arziki a zamaninsa, hatta la yaqbalahu ahad, har ya ta ba da mutane kuɗi su ce ba sa so saboda arziki ya cika duniya, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin komi zai albarka, har sujada guda ɗaya ta zama tafi abin da duniya, tafi duniya da abin da ke cikinta. Mutane ibada kawai suke so, ba sa son duke, ba sa son abin duniya. An fahimta? Sannan hadisi ya tabbata daga Huzaifa ibn Usaid, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sami mu muna tattaunawa, sai ce me kuke taɗi? Suka ce muna taɗi ne akan tashin kiyama. Sai ce ai tashin kiyama ba zai faru ba sai an yi abubuwa guda 10 manya manya. Na farko shine dujal, akwai wani hayaki da zai bayyana. Na biyu akwai dujal. Na uku akwai wata dabba da za ta fito. Na huɗu, rana za ta fito daga mafaɗarta. Na biyar, Annabi Isa ɗan Maryamu sai ya sauko. Na shida, Yajuju da Majuju za su fito. Na bakwai, za a yi wasu kisfewa guda uku a duniya, ɗaya a gabashin duniya, ɗaya a yammacin duniya, ɗaya kuma a Jaziratul Arab. Sannan na takwas, yawa, in ka haɗa su kaga guda tara kenan duka wayannan abubuwan. Sannan na ƙarshe kuma shine akwai wato wata wuta da za ta fito daga Adan, daga ɓangaren Yaman, wanda za ta kora mutane zuwa farfajiyar da za a yi tashin kiyama. Wayannan duka sako ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ne kuma Imamu Muslim ya ruwaito shi. Jama'a, an fahimta? Da haka yanzu mun ji cewa Annabi Isa dan Maryamu zai ne zai sauko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-anbiya'u ikhwatul li'illat, ya ce dukkan mu annabawa ɗin nan ƴaƴan uba ne, duka kamar uban mu ɗaya ne, tunda duka Annabi Adam ne uban mu, ummahatuhum shatta, uwa ne muka rarraba. Yace addinin mu kuma guda ɗaya ne. Yace ni na fi kowa kusa da Annabi Isa, saboda Annabi Isa ɗan Maryam tsakanina da shi ba wani annabi. Sannan kuma Annabi Isa ɗin nan zai sauko a cikin wannan al'umma tawa. Yace fa idza ra'aytumuhu fa'rifuhu, ku al'umma ta, bari in gaya muku yadda yake, in ya zo ku gane shi. Yace za ku gan shi marbu'an, za ku gan shi mutum ne matsakaici, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba. Ila al-humrati wal bayad, za ku gan shi yana da launin da ke tsakanin fari da jaja. Alaihi thawban, zai zo akwai tufafi guda biyu a jikinsa, mumassaran, waɗanda aka rine su. Ka anna ra'sahu yaqtur, in kaga kansa, kansa sheki yake kamar yana ɗiga da ruwa, wa illam yusibhu balal, ko da ruwa bai jika shi ba. An gane ko? Fa yadukku salib, zai kakkarye ya faffasa cross cross. Wa yaqtulu khinzir, zai kashe alhanzir. Wa yada'u jizya, zai ce a daina karɓan jizya. Wa yad'u nasa ila islam, zai yi da'awa ya kira mutane zuwa ga musulunci. Fa yuhliku Allah fi zamanihi al-milala kullaha, Allah zai halaka dukkan wani addini a zamaninsa illa islam, zai zama saura musulunci kadai. Sannan kuma a zamaninsa ne Allah za a kashe Dujal, sannan za a samu zaman lafiya da sauran dai abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Jama'a, an dai fahimta ko? Dukkan mu mun yi imani cewa Annabi Isa zai sauko. Babu na gaba shine menene bambancin da ke tsakanin musulmi da Kirista akan Annabi Isa? Bambanci guda biyu ne. Bambanci na farko shine mu mun ce shi bawan Allah ne, manzon Allah ne, ɗan na Maryamu ne, wanda kalma ce ta Allah da ruhinsa a cikin na Maryamu ta haife shi. Su kuma sai suka ce shi ɗan Allah ne. Wannan shine bambancin mu na farko. Bambanci na biyu shine sun ce Yahudawa sun kashe shi, da aka kashe shi kuma aka binne shi, kuma ya kwana 3 kafin daga baya ya tashi ya tafi sama. Mu kuma muka ce a'a, ba su ma kashe shi ba, Allah maɗaukakin sarki ya ɗaga shi, ba su ma kashe shi ba, ballantana a binne shi har ya tashi. Wannan shine bambanci tsakanin musulmi da Kirista akan Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Annabi Isa zai sauko a cikin duniya tana wani yanayi ne? Lokacin da Annabi Isa zai sauko, akwai wani yaƙi da za a yi mai zafi, wanda shine yaƙi kusan na ƙarshe tsakanin musulmi da waɗanda ba musulmi ba, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙi ne wanda zai game dukkan duniya. Wannan yaƙi kuma musulmi za su ci nasara, wanda har zai sa su je su ci inda ake ce Constantinople, wanda ita kuma a lokacin Kiristoci ke riƙe da ita. Amma in suka ci da yaƙi, ba yaƙi za su yi ba, ba za su kashe komi ba. In suka yi kabbara kawai, sai mutanen garin duk su watse, shikenan sai musulmi su karɓe. An gane ko? Daga sun yi kabbara da la ilaha illallah, shikenan sai Allah ba su nasara ba tare da sun zub da jinin kowa ba. To suna cikin wannan sai su jiye kuwa, sai a ce musu ai Dujal ya bayyana, don haka su koma wajen shugabansu. Lokacin shugaban musulmi a lokacin shine Muhammad ibn Abdullah al-Mahdi. Lokacin Mahdi ya bayyana, shi kuma yana Dimashq, shine headquarter musulunci a lokacin, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Damascus kenan. An gane ko? Sai musulmi sai su ɗunguma, sai a dawo Damascus. Ana jiran yaya za a yi. Sun zo sun taru a wurin Dujal, shi kuma ya gama yawonsa, ya cici duniya, ya kakkashe wanda ya yi duk fasadin da zai yi. Saboda haka ya kamo hanya ya zo inda headquarter musulunci yake, zai zo ya gama da su gaba ɗaya. Yana zuwa shi kuma sai ya sa sai a kewaye su, a yi invading ɗin wurin gaba ɗaya, akan da su yi rugurugu da su. Ana zaune, mutane suna cikin jin tsoro, saboda Dujal fitinansa ba a taɓa ganin fitina irin wannan ba a tunda Allah ya halicci duniya. Musulmi ba su taɓa ganin bala'i irin wanda za su gani ba in Dujal ya bayyana. Allah ka tsare mu. Suna zaune suna cikin tsoro da firgita, ba za su iya tunkaran Dujal ba, saboda Dujal lokacin shi yake shugabantar Yahudawa, saboda shi ba Yahude ne kuma shi ne shugabansu. Ana zaune, mutane suna ta mitin cewa ya za a yi, sai wani ya tashi daga cikinsu sai ce, ya ku bayan Allah, haka za ku zauna ba za ku yi wa Allah mubaya'a ba akan ku je ya zama kuna da ihdal husnayn, ko dai ku mutu ku yi shahada ko kuma ku samu nasara? Ya jijjiga su, ya zaburar da su akan ayoyin jihadi, sai su yi kabbara su ce sun yarda sun sai da ransu wa Allah, za su je su tunkari Dujal. Suna cikin wannan, an yi ittifaki akan gobe da safe za a je a tunkari Dujal. Sai a kiran sallan asuba. Ana yin kiran sallan asuba, wuri ya waye, kafin liman Muhammad ibn Abdullahi Mahdi ya wuce sallah, sai duhu, sai wurin ya rufe, sai ga duhu gaba ɗaya. Ana cikin wannan kawai, wannan duhun kawai, sai Annabi Isa dan Maryamu ya sauko. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai sauko yana riƙe da Fuka-fukan mala'iku guda biyu da tafukansa guda biyu yana riƙe da su daga sama. Yana zuwa kawai sai dirko, sai sauko akan Manaratul Baida a nan a Dimashq din. Yana saukowa ta kan wannan manara, sai sauko, sai duro a cikin wannan mutanen. Suna haske yana zuwa sai su gan shi, sai a ce, "Man anta ya Abdullah? Kai waye ne ko muka ganka ba cikin mu kake ba?" Sai ce, "Ana Abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu wa ruhuhu alqaha ila Maryama, ana Isa Ibnu Maryam." Ya ce ni ne Isa dan Maryam. Shikenan sai a ce, a shikenan, ai abu ya cika, an tada iqama. Sai Muhammadu Mahdi ya ce, "To tafaddal, ka ja musalla." Sai shi kuma ya ce, "A'a, ba zan wuce ba, bika uqimat, ai an yi iqama don kai ne, da aka shiga ka ja mu, ni ma mamu ne." Sai Annabi Isa ya shiga sahu, sai a yi sallah. Ana fita sai a ce sai jihadi. Ana fita waje sai a je kawai sai a bi Dujal. Sai mutane su ji karsashi, Dujal ya zo zai fara kashe mutane, sai hangi Annabi Isa. Yana ganin Annabi Isa kawai sai ɗiba a guje, sai Annabi Isa ko ya bi shi. Dama abin da ya zo yi kenan, farkon primary assignment ɗinsa kenan, ya kashe Dujal. Sai ya bi shi, yana bin sa sai ya je ya zo wani wuri Babu Lut, wanda a cikin Falasɗin yake yanzu. A yanzu hakan nan akwai base ɗin Isra'ila na sojojin ta a wurin. Duk suna da wayannan labaran, sun sani wallahi. Akwai base ɗin ta a wurin na sojoji. Sai ya je tsaya a wurin. Yana zuwa, Annabi Isa yana zuwa ya same shi. Annabi sai ya ce sai ya narke kamar ka zuba abu a cikin ruwa, haka zai narke, kamar ka zuba gishiri a cikin ruwa, haka zai narke. Annabi Isa ya ce, "Ai baka isa ba." Ya ce tashi, ya tashi, sai ya sare shi. Kuma ya ce da takobi ne zai sare shi har jininsa har jini, sannan ya kawo kibiyarsa kuma ya caccaka inda ya narke din. Sai Annabi Isa ya zo ya nuna mutane, ya ce ya gama da Dujal. Sai a gama da dukkan Yahudawa. Sai ya zama kuma a duniya kuma la tabqa kalimatun illa kalimatu la ilaha illallah. A lokacin kuma sauran Yahudawa waɗanda suka rage sai su fara gudu. Musulmi suna bin su duk inda ba Yahuda ya je, ko ina ya ɓuya. Manzon Allah ya ce sai ya masa magana, ya ce, "Ka zo, ga ba Yahuda a nan ya ɓuya." Ya ce, "Illal garkat, sai dai bishiyan garkat." Yanzu in ka je Isra'ila suna ta shuka garkat saboda sun san da wannan abu, wai in sun zo za su ɓuya a jiki. Saboda haka Annabi Isa alaihi salam sai ya zo ya bayyana a cikin mutane. Wannan a taƙaice shine yadda Annabi Isa zai bayyana. An gane ko? Annabi Isa, kamar yadda na ce, yana da siffofi. Siffansa ta farko shine bai da tsayi sosai, yana matsakaici. Sannan launinsa mun faɗa. Sannan kuma faɗinsa, Annabi ya ce yana da faɗin ƙirji. Sannan kuma ya ce gashinsa yana da tsayi. Sannan kuma gashinsa in ka gan shi yana kyalli kamar yana zubar da ruwa, kamar an jika da ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuna so ku gane shi, mutumin da ya fi kama da shi shine Urwa ibn Mas'ud Thaqafi. Ya nuna shi, ya ce ya fi kama da wannan. Wani Annabi duk yayi ne saboda a gane wannan Annabi Isa in ya bayyana. Annabi Isa in ya zo, ga manya-manyan ayyukansa. Farko shine zai zo ya tabbatar da shari'ar Allah. Yana zuwa bayan ƙasa za a daina shari'a da kowane abu sai da Alkur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu shine zai daga kalmar Allah ya zama duk duniya ba wani addini da ake sai addinin Musulunci. Na uku kuma shine zai kashe Almasihu Dajjal. An gane ko? Sannan kuma na huɗu shine zai tabbatar da adalci da zaman lafiya a bayan ƙasa, za a daina yaƙe-yaƙe. Sannan bayan haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai aikin hajji tare da al'ummar musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai zauna yi shekara 40 ne a duniya. An fahimta ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da zan cika mana da shi shine ya ce yushakul masihu Isa ibn Maryama an yanzila hakaman muqsitan wa imaman adala. Yace an yi kusa Annabi Isa ya sauko. In ya zo ga abubuwan da zai. Bayan ya jera waɗannan abubuwa, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa idan ya zo, ya ce za a samu zaman lafiya a bayan ƙasa har ya zama da raƙuma da wato zakoki suna kiwo a wuri guda, ba wanda yake taɓa wani. Sannan shanu da su da damisa suna kiwo a wuri guda. Sannan tumaki da awaki su kuma suna kiwo tare da kuraye. Sannan yara 'yan ƙanana su kuma za su rinka wasa da maciji, amma maciji ba zai musu komai ba. Ya ce za a zauna lafiya, dabbobi da ɗan adam, ba wanda zai sake cutan wani, ballantana ɗan adam ya cuci ɗan adam, saboda ya zama kowa kuma ya yi imani, an zama mutanen kirki.
An gane ko? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ce fa in ajila bi maut, ya ce idan dai mutuwa ta karɓe ni, ya ce ina fatan ni ma Annabi Isa ya zo ya same ni, amma in har mutuwa ta karɓe ni, faman laqiyahu minkum falyuqri'hu minni salam. Manzon Allah ya ce duk wanda daga cikin ku yayi tsawon kwana daga cikin al'ummata har ya sadu da Annabi Isa, to ya ce wa Annabi Isa ina gaishe shi. Abu Huraira ya zo rasuwa, ya zo faɗan wannan hadisi, sai ce duk wanda daga cikin ku, tun da gashi har zan mutu, manzon Allah ya ba mu sako, gashi Annabi Isa bai bayyana ba, duk daga cikin al'umma manzon Allah wanda ya samu ganin Annabi Isa ya gaya masa saƙon manzon Allah, ya ce masa ni ma Abu Huraira ina gaishe shi. Jama'a, wannan a taƙaice shine abin da lokaci ya ba da dama mu gaya muku dangane da Annabi Isa dan Maryam. Annabi Isa dan Maryam yana bayyana, daga nan kuma za a jira ƙarshe ƙarshen abubuwan da za su faru, sai wannan duniyan gaba ɗaya ta tashi, sai a yi tashin kiyama. Allah Ubangiji ya ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah Ubangiji ya ba mu imani managarci. Muna cikawa da wannan aya da daga ita ce muka karasa akan dukkan masu bin kowane addini da cewa su karɓi saƙon Allah Maɗaukakin sarki. Qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'an wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu ashhadu bi anna muslimun. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الصادق الوعد الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين وعلى أزواجه أمهات المؤمنين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 24 ga watan Ramadan, shekara 1432 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daidai kuma 24 ga watan August, shekara 2010 miladiya. Barkamu da saduwa a wannan darasi domin ci gaba da karanta Alkur'ani da jin ma'anoninsa a wannan masallaci na Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa da ke nan Bauchi. Mun tsaya a cikin Suratu Ali Imran. Za mu tashi wace aya?
Da biyar.
Aya ta 65. To ja mu ji.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أهل الكتاب لم تحاجون في إبراهيم وما أنزلت التوراة والإنجيل إلا من بعده أفلا تعقلون؟ ها أنتم هؤلاء حاججتم فيما لكم به علم فلم تحاجون فيما ليس لكم به علم؟ والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ما كان إبراهيم يهوديا ولا نصرانيا ولكن كان حنيفا مسلما وما كان من المشركين. إن أولى الناس بإبراهيم للذين اتبعوه وهذا النبي والذين آمنوا والله ولي المؤمنين.
Ahsant. Ubangiji ya ce ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi, lima tuhajjuna fi Ibrahim, don me yasa ne kuke Jayayya kan al'amarin Ibrahimu. Wa ma unzilat at-taurat wal injilu illa min ba'di, alhali ba a saukar da at-taura da injila ba sai dai a bayansa. Afala taqilun? Shin ku ba ku hankalta ne? Ha antum haula'i hajajtum fi ma lakum bihi ilm. Ku dai ga kuna, ku waɗannan kuna yin musu da jayayya cikin abin da ba da ilimi a kansa. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm? To don meye ne kan kuke yin jayayya cikin abin da ba da ilimin sa? Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Alhali Allah shine yake sane, ku kuma ba kwa sani. Ma kana Ibrahimu yahudiyan, shi Ibrahimu bai zama ba yahude ba, wala nasraniyan, kuma bai zama ba nasare ba, walakin kana hanifan, sai dai shi ya kasance wanda ya karkata daga mummunar hanya ne ya kama hanyar tafarki na gari. Musliman, kuma shi ya kasance musulmi ne. Wa ma kana minal mushrikin, kuma da dai shi bai zama daga cikin mushrikai ba. Inna aulan nasi bi Ibrahim, lallai ai waɗanda suka fi cancantar su dangana kansu daga cikin mutane ma'abota addinai ga Ibrahimu, lalladina taba'uhu, su ne waɗanda dai suka bi shi, wa hadan nabi, tare da wannan annabin, walladina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. Wallahu waliyul mu'minin, Allah kuwa shine majibincin al'amarin mu'minai. Waɗannan ayoyin suna nuna yadda Yahudawa tare da wato Nasarawa, Kiristoci kenan, suke yin jayayya. Waɗannan suna cewa Annabi Ibrahimu ba Yahude ne, waɗansu kuma suna jingina shi ga Kiristanci, suna ce nasu ne. Kowa yana ce nasa ne. Musulmi ma suna ce nasu ne, mushrikai masu bautan gunki ma suna cewa suna kan hanyar kakansu ne Ibrahimu. To shine Allah ya raba musu. Dama a can Allah ya ce: am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaqa wa Yaquba wal asbaqa kanu hudan aw nasara? Shin cewa kuke yi duk waɗannan da aka jera, ko dai ku ce Yahudawa ne ko ku ce Kiristoci? Kul a antum a'lamu am Allah? Da ku da Allah wa ya fi sani? To shine nan Allah yake ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. To me yasa kuke musu akan al'amarin Annabi Ibrahim, alhali kuma da Attaura da Injila ba a saukar da su ba sai bayan Annabi Ibrahim? Tunda Annabi Musa shi aka baiwa Attaura, shi kuma bai zo ba sai bayan Annabi Ibrahim. Injila an saukar da ita wa Annabi Isa, shi kuma bai zo ba sai bayan Annabi Musa din ba. Haka ta yaya za ku jingina Annabi Ibrahim? Don inda shi Kirista ne da ya bi Injila, Injila kuma bai ma santa ba. Inda shi ba Yahude ne da ya bi Attaura, Attaura kuma bai santa ba, don daga bayansa ta zo. Haka bayan da za a yi a ce shi ba Yahude ne ko a ce shi Kirista ne. Afala taqilun? Ya za ku faɗi wannan magana? Ba ku da hankali ne ka faɗi magana da ba hujja? Ha antum haula, sai ga shi kuɗin nan dai, hajajtum fi ma lakum bihi ilm, kuna ta yin musu, kuna ta jayayya akan abin da ba ilimi akai, ba hujja. Falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm? Me yasa za ku yi ta jayayya akan abin da ba ku da ilimi akai? In dai har sun doge akan wannan, to jahilci kenan. Wanda ke da jahilci kuma bai kamata a yi musu da shi ba. In za ka yi musu, ba a yi da jahili, don duk in kai da shi, shi zai kada kai, don ƙarshen ta zai mai da kai, kai ma ne, kai ma ka zama jahili. In babba ya faɗa da yaro, sai a ce babban yana ne yana yaranta, shine da laifi. Haka in malami ya yi musu da jahili, wa asalin jahili a cikinsu? Malamin. Haka in ɗan birni ya faɗa da ɗan ƙauye, waye asalin da ƙauye? Ɗan birni. Kun gane magana? Wanda duk bai kai sa'arka, tsaranka, wanda za ku yi gogayya da shi a wani ba, ba a yi. Shi yasa Allah ya ce ba ku da ilimin abu kuma ku shigo ku ce za ku yi. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya sani, don haka za ku yi jayayya da Allah? Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan. Annabi Ibrahim ba Yahude ba ne, kuma shi ba Kirista ba ne. Sannan wa ma kana minal mushrikin, kuma shi bai addinin shirka, bai taɓa bauta wa gunki ba. Walakin kana hanifan. Alhanif daga alhanaf ne, shi kuma shine abin nan, almailu anil ghai.
Ila ar-rushd, mutum ya karkata daga bata ya koma hanyar daidai. Walakin kana hanifan musliman, kuma Annabi Ibrahim musulmi ne, saboda idh qala lahu rabbuhu aslim qala aslamtu li rabbil alamin. Shine Allah ce inna aulan nasi bi Ibrahim, waɗanda suka fi cancanta daga cikin mutane su jingina kansu ga Annabi Ibrahim su ne ko dai mutanen da suka bi shi a da, a lokacin shi a da su ce suna Annabi Ibrahim ne. Sannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda aka ce mishi anittabi millata Ibrahim hanifa, shi ma zai jingina kansa ga Annabi Ibrahim. Sannan wallazina amanu, sai waɗanda suka yi imani da annabi ne sallallahu alaihi wasallam, sunan da za su jingina kansu ga Annabi Ibrahim. Wallahu waliyul mu'minin, Allah yana jibintan al'amarin mu'minai. Ta cikin waɗannan ayoyi an nuna mana rushewar da'awar wato duk waɗanda suke jingina kansu da Annabi Ibrahim in dai su ba musulmi ba ne, ta fuskoki guda uku. Fuska ta farko, an ce da su wato ma unzilati tawratu wal injilu illa min ba'di, ba yanda za a yi a ce Annabi Ibrahim ya bi addinin wanda kuma sai daga bayansa ya zo. Ka san mutum ya tashi maganar jahilci sai ya faɗi maganar da kai in ka ji za ka iya masa dariya. Ai ba yanda za a yi in dai akwai hankali. Shi yasa Allah a can wance ya ce saboda rashin sani ne yasa suka ce rashin sani ne, sai ce wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Amma a nan da yake abu ne na rashin hankali, ta yaya za ku jingina Annabi Ibrahim ga bin shari'ar Annabi Musa? Da Annabi Musa da Annabi Ibrahim ɗin ya fi daraja? Annabi Ibrahim ya fi shi daraja. Sannan waye zo daga baya? Annabi Musa ne zo daga baya. Bayan da za a yi mutumin da sai da ya mutu aka yi abu kuma ka ce shi kuma yana bin wancan addini. An gane? Kamar wanda yake cewa wai Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahab ɗin nan shi ya bata Ibn Taymiyyah ma. Ibn Taymiyyah ma da bai ɓaci ba sai da ya fara karanta littafin Muhammad ibn Abdul Wahab. Bayan Ibn Taymiyyah yana karni na 7, wannan kuma yana karni na 10 wani abu. Wannan yana karni na 10 ne fa da wani abu, 10, wannan kuma yana karni na 7. Ta za a yi a haɗa su kuma a ce wai Ibn Taymiyyah ya bi ra'ayin Ibn Abdul Wahab ne? Kaga wannan sai ka ce hawas, shine rashin hankali kenan. Allah ya ba mu hankali. Shi yasa ya ce afala taqilu, shin ba ku da hankali ne da za ku faɗi haka? Abu na biyu kuma shine saboda ba su da ilimi. In baka da ilimi bai kamata ka sa baki har ka yi magana akan abu ba. Shi yasa ya ce fi ma laysa lakum bihi ilm, me yasa kuke magana akan abin da baka sani ba? Sannan abu na ƙarshe shine an rusa maganar su ta fuskan an ce Annabi Ibrahim musulmi ne. Inda ba a faɗi menene addininsa ba sai su iya cewa to namu ne, wannan ya ce namu ne, amma an riga an ce walakin kana hanifan musliman, tunda shi musulmi ne bayan da za a yi kai musulmi kuma kai kirista a lokaci guda, ko kai musulmi kuma kai bayahude, ko kai musulmi kuma kai mushriki, ba zai yiwu ba, sai dai ka zaɓi ɗaya. An gane ko? Fa'idodin da suke cikin wannan ayoyin sun haɗa da cewa mutum in za ka yi jayayya da wani, to zama lalle kana da ilimi da hujja, amma ba a yin jayayya akan abin da baka sani ba. Amma akwai hujja to ana yin jayayya. Shi yasa Allah ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. In yanda ya dace ne ka san abin da zaka faɗa to sai ka yi. Saboda in za a yi jayayya musamman abin da yake da alaka da addini, to dole zama an gina shi ne akan ilimi, kuma ya zama ka sani kuma ka iya. Shi yasa in ba ka sani ba ko an nemi a yi jayayya da kai kar ka yi. An gane da kyau? Imam al-Qurtubi ya kawo wani hadisi yana gani cewa zai yi hujja a nan, cewa na wani mutum da ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi bai yadda ba. Me ya faru? Ya ce matarsa ta haifa masa baki, kuma shi fari ita ma fara, su larabawa za ta haifa masa baki? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, a to kana da raƙuma? Ya ce ina da su. Sai ce daga cikinsu Akwai dukansu kalan su ɗaya ne ko akwai wanda ya ɗan canza yana da ɗan baki baki? Ya ce ya akwai. Sai ce ya aka yi shi ne baki, uwarsa kuma da ubansa su kuma ba baƙaƙe ba? Sai ce da shi la'allahu na za a hu irq, ai ya can cikin kakanni, cikin tsatso akwai wani baki, shi yasa shi ma zai fito. Shi to kana cikin kakanni ka akwai wani baki kenan. Kaga manzon Allah ya ta ja da shi saboda mene? Billati hiya ahsan. In za ka yi mutum ya gane wani abu, sai ka ɗora shi, ba wai sai kai da kanka ka ce masa. Kaga ya bar shi, shi da kansa ya ba wa kansa ansa. Inda zai sai ce masa no, ka je ka riƙe matarka, ka riƙe ɗanka, naka ne, na za a hu irq. Amma sai ya ja da shi, shi da kansa, ta yaya aka yi raƙumin ka ya kaza, ta yaya aka yi kaza, sai ya iso da shi, shi da kansa sai ya fitar da ansa. Wannan tafi kowace hanya tabbatar da gaskiya. Shi yasa in kuka yi jayayya da mutum, ya kawo ka kawo, ya kawo ka kawo, duk shubuhansa ya kawo, daga baya kai kuma ka rusa shi, ka ɗora shi akan gaskiya, to ya fi fahimta sama da mutumin da kawai ya zo lokaci guda ne ka zo ka ajiye shi a kai. An fahimta? Shine amfanin mujadala. Amma in za a yi shi, sai dai ya zama kana da ilimi, saboda in baka zo ka ɗora shi akan ilimi ba, kuna cikin yi, ƙarshe sai ka da kai, ko da kai ne da gaskiya, to ya zama da ya ka da kai, ya ka da gaskiya ke. An gane da kyau? Sannan fa'ida ta gaba ita ce, in mutum ya ɗauki irin wannan halin, to shi ma zai zama ya yi halin Ahlul Kitabi. Yanzu in misali baka da ilimi akan Bible, to idan wani ya zo ya ce zai jayayya da kai daga cikin Kiristoci, baka da ilimin komai a kai, kai iliminka na Alkur'ani ne da hadisi, to kar ka yi da shi. In ka zo sai ka ce kai ga iya abin da Allah ya ce, kuma da shi ka sani, kuma da shi kake aiki. Amma kar ya ce kaza, sai ka zo ka kawo wani abu, ka kawo wani quotation ba daidai ba, ko ka kawo wani abu ba daidai ba, sai a tashi akan cewa ya yi winning ɗinka, ya maka 1-0. To kai kuma tun da kai kake wakiltan gaskiya kenan, ya buge gaskiya kenan. Sai zama a madadin ka kawo addini amfani, ka kawo masa me? Ka kawo masa barna. Haka kuma akasin wannan, akwai waɗansu daga cikin mutanen da suke musulunta daga cikin Kiristoci. Mutum da yana da iliminsa na Bible sosai, amma ya zo musulunta kuma bai san Qur'ani ba, bai san hadisi ba. Yanzu yana dawowa cikin wannan, shi kuma yanzu ya dawo almajiri, yanzu ne zai sa ɗan ba akan karatu. To shi kuma sai ya ce zai je wa'azi, kuma in ya je wa'azi za a yi muƙabala. To in aka yi muƙabala, in za a kure shi, shi kuma sai a ce mishi to a cikin Qur'ani akwai kaza, ya za ka yi ka amsa? Shi kuma sai ka ga ya kasa yadda zai amsa, sai ce zai yi kakale kakale sai ya amsa. To nan kuma sai ka ga an faɗi. Don haka abin da baka sani ba kar ka shiga. Jama'a, an fahimta? Abu na gaba shine, ko da kana zaune kana karantar da mutane, in aka tambaye ka, shi yasa malamai suke cewa akwai almujtahidul muba'ad a cikin bahasi ne na usulul fiqh, cewa mutum yana iya zama mujtahid amma a wani babi ɗaya. Misali, idan gwanancewanka da kwarancewanka a addini shine ilimin fiqhu kadai, amma in an shiga cikin hadisi da ilmin rijal, in aka lula cikin sama za a barka a ƙasa. To wani ya zo ya tambaye ka akan hadisi, kar ka ba da amsa, sai ka shiru abinka. Aka lula cikin tafsiri, aka zo aka ce maka ka yi cikakken bayani akan aya kaza ko akan kalma kaza a cikin Alkur'ani, kai kuma baka sani ba, baka da koshin sani akai, amma duk garin ku kai ne local champion a fiqh, to kar ka shiga cikin Qur'ani. An fahimta? Ko a tambaye ka tahlilin wani abu na Larabci, kai kuma baka sani ba, amma in ka shiga cikin babin fikihu, to kowa sai dai tashi ya barka. To sai ka tsaya a iya inda ka tsaya. Jama'a, an fahimta? Saboda falima tuhajjuna fi ma laysa lakum bihi ilm, abin da baka da ilimi kan ka shigo, ballantana a ja da kai. An gane ko? Saboda za a iya jin kunya. Shi yasa a musulunci ya halatta, kamar yadda suka ce, mutum ya ba da fatawa, a tambaye shi ya ba da amsa, ya yanke hukunci akan iya babinsa in ya kware a cikin babin, amma kar ya shiga babin da ba nasa ba. Amma in har mutum ya zo mutafannin, ya taɓa nan, ya taɓa can, ya taɓa can, to wannan shikenan. In ya zama yana da ilimi, to ya halatta ya shiga ciki. Saboda nan ana inkarin wanda yake jayayya akan abin da bai sani ba ne. Ya nuna cewa wanda yake yi akan wanda ya sani ba, shi ya halatta, in dai jayayya ce billati hiya ahsan, wanda ya dace. Jama'a, an fahimta? Saboda ƙarshen mutumin da ya haka akan abin da bai sani ba, ya ce zai sa baki a kai, to wata rana za a ji kunya. Kamar yadda ake ba da kisan wani Wanda ya fita daga garinsu ya je yi karatu. Da ya je yi karatu sai ya ji a jikinsa cewa ya haɗu, kuma yanzu duk garinsu ba wanda ya fi shi, kuma in ya zo garinsu zai iya cin kasuwa sosai. Da ya zo ya zauna a kan kujera aka cika, ya ga mutanen nan duka ya gansu sai ya raina su, sai ya ce saluni amma dun al'arshi. Ya ce daga al'arshi ya yi ƙasa, duk abin da kuka rama ku tambaye ni, sama kan kar ku tambaye ni, saman al'arshi sai Allah da kansa, amma ƙasa komai a tambaye ni kawai. Kaga yana nufin yanzu ya san me, ya san komai ke. Wani ya ce wannan malamin wawa ne. Tambaya ta farko sai ya ce a ra'aita am'a'an namla, a mana dan bayani mana akan hanjin kiyashi. Mana takaitaccen, kaga kasan al'arshi can kasa kasa ma kenan aka kusa da shi. Kaga sai ya shigo na zazzare ido. Saboda haka abinda mutum bai sani ba kada ya nuna alamar ya sani, ballantana ya zo ya bada gaskiya kunya. An gane ko? Ko kuma mutum ya zo ya fara kame kame. Da wani kuma duk a cikin maganar ilimi ne malamai suke kawo irin waɗannan kisoshin akan in ka san wani abu ka tsaya a iya inda Allah ya tsaye da kai, kar ka wuce. Kuma ba a yi wa ilimi a kauɗi ko a yi wa ilimi a karan tsaye, yanzu yanzu za a ƙure kan da ilimi ne. Wani ya je ya zauna yana da ilimi duk garin su, komai aka tambaye shi ya sani, komai aka tambaye shi ya sani. Sai ana ce ka malam a ina ka haɗu haka? Sai ce a wurin babana. A duk yadda kuke gani na haɗu na nima na gada ne. Babansa kuma jahilun murakkabun ne, la ya'rifu shay'an min dinillahi fa salatu badilatu. Sai wata rana ya gayyato, sai ga babansa ya zo. Shi kuma yana jin kunya a ce ga babansa ya zo kuma ba a yi fatawa ba, dole dole mutane za su zo su taru a cika. Babansa kuma bai san komai ba. Sai ce babansa kaga yadda za a yi, za mu zauna da kai, duk wanda ya tambaya in aka juya gare ka, ka ce fil amri qawlani, akwai ra'ayi biyu a ciki, sai ka turo ni kuma zan faffasa akan kai ka fi ƙarfin ka fasa, sai dai kawai kai ka faɗin fil amri qawlani, akwai magana biyu. Shi kuma sai rugu-rugu da shi kawai. Sai aka zo kowa in ya ɗaga hannu sai ya tambaya, malam ina hukuncin wanda yana cikin sallah, misali ya yi taimama, kafin ya gama sallah sai ga wani ya zo masa da buta ya ga ya ajiye, zai ci gaba da sallah ne ya gama da taimama, ko kuma tun daga ruwa ya zo taimama ta kare sai dai da alola misali. Ana tambayar wannan sai ya juya wajen baban, sai baban ya ce fil amri qawlani, akwai magana biyu, dama kuma akwai magana biyu. Sai shi kuma sai rugurugu da shi. To duk sai aka yi sa'a duk magana da ake tambayar sa fil amri qawlani. Can wani sai gano ya ce kai baban nan fa yana gani kamar buhun wofi ne kawai. Sai duba sai ce afillahi shak, afillahi shak. Kaga a cikin Qur'ani da wannan yake akwai shakka ne akan Allah cewa Allah yana nan ko baya nan, sai ya ce fil amri qawlani. Allah ya sa mu gane. Inna awla an-nasi bi Ibrahim lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabiy walladhina amanu, waɗanda suka fi cancantar a jingina su a danganta su ga Annabi Ibrahim su ne dai waɗanda suka bi shi, sannan sai kuma wannan annabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wallazina amanu, da kuma waɗanda suka yi imani. Wallahu waliyul mu'minin, Allah kuma shine majibincin masu imani, yana tare da su a koyaushe. Sai Allah ya ce
ودت طائفة من أهل الكتاب لو يضلونكم وما يضلون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Na'am.
يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله وأنتم تشهدون.
Na'am.
يا أهل الكتاب لم تلبسون الحق بالباطل وتكتمون الحق وأنتم تعلمون.
Wadda ta'ifatun min ahli alkitab law yudillunakum, wata ƙungiya daga cikin ma'abota littafi Sun yi burin ina ma da sun samu damar su batar da ku. Wa ma yudilluna illa anfusahum, amma ba kowa za su batar ba sai dai kawunan su. Wa ma yash'urun, amma su ba sa da sanin hakan. Ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillah? Ya kuma abota littafi, don me ne kan kuke kafircewa da ayoyin Allah? Wa antum tashhadun, alhali kuna sanin bisa shaida cewa lallai gaskiya suke daga Allah. Ya ahlal kitab, ya kuma abota littafi, lima talbisuna alhaqqa bil batil? Don me ne kan kuke cuɗanya gaskiya da ƙarya? Wa taktumuna alhaqqa, hakan sai ya haifar da kuna ɓoye gaskiyar. Wa antum ta'lamun, alhali kuna sani cewa hakan bai dace ba. Kuna ji, duk dai Ahlul kitabi Ahlul kitabi ne, saboda dama tun daga farkon surar duk ta sauka ne akan bayani akan su da warware abubuwa da yawa waɗanda suke kunshe na abin da ba a sani ba dangane da abin da suke kudurtawa akan musulunci ko musulmi. Shine Allah yake cewa da yawa daga cikinsu suna fatar ina ma da za su batar da ku. Kullum buƙatar su ita ce su batar da ku. Kamar yadda Allah ce walan tarda ankal yahud walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Su ba za su taɓa yarda da kai ba har sai dai in ka bi addinin su. Sannan kuma za su yi ta ƙoƙari akan su ga cewa sai sun sa kun yi ridda. Wadda kathirun min ahlil kitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffara. Da yawa daga cikin ahlul kitab suna burin ina ma da za su sa ku yi ridda bayan kun yi imani ku zama kafirai. To shine nan Allah yake cewa suna son da a ce za su batar da ku, amma ba za su iya batar da kowa ba sai dai kawunan su. Saboda in dai imani ya riga ya da su a cikin zuciyarka, to duk makircin da wani zai yi, Ahlul kitabi yake ko ba Ahlul kitabi ba, ba zai iya batar da kai ba daga kan hanya. Wa ma yash'urun, amma su ba su san haka ba. Sai Allah ke kiran su ya ahlal kitabi lima takfuruna bi ayatillah? Shin me yasa kuke kafircewa ayoyin Allah ne? Ayoyin Allah waɗanda Allah ya saukar a cikin Alkur'ani. Wa antum tashhadun, ay wa antum ta'lamun haqqal ilm, wa antum tatahaqqaquna bi annahu haqqun min rabbikum. Kuna da tabbacin cewa lallai daga Allah yake, amma kuma kun ki ku yi imani da shi. Allah madaukakin sarki ya ce mana alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun san saƙonsa na Alƙur'ani sama da yanda suka san ƴaƴayen da suka haifa a cikinsu. Shi yasa ya ce wa antum tashhadun, alhali kun sani, amma kuma sun ƙi su yi imani. Me yasa suka ƙi imani? Shine hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahumul haqq. Tsananin hasada ne, saboda suna cewa akan abin da za mu ji can gaba, ta yaya za a yi a samu waɗansu a ba su ilimi, wato wanda ku ba ku sani ba, a ɗauki annabta ko a ɗauki ilimi a ba su, alhali ku ba a ba ku ba. An yi ta ahadun mithla ma utitum kenan. Ko kuma kamar yadda suke cewa laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. To suna jin hasada cewa me yasa za a saukar da wannan alqur'ani ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhali yana daga cikin ummiyai, in ji su. To shine dai Allah madaukakin sarki ke ce musu a nan da zargi, me yasa ne suke kafircewa ayoyin Allah alhali suna da shaida ta ilimi akan cewa lallai gaskiya ne? Ya ahlal kitabi lima talbisuna al-haqqa bil batil? Me yasa kuke hada gaskiya da ƙarya, kuke kwaba su a wuri guda? Wa taktumuna al-haqq, wa taktumuna al-haqq natijatu iltibas al-haqq bil batil ne, natijatu labs al-haqq bil batil. Idan mutum ya hada gaskiya da ƙarya, bai yi bayanin gaskiyar a daban ya tace ƙaryar a gefe ba, to ya nuna cewa ya ɓoye gaskiyar ke. Ko da ya faɗi gaskiyar sai ya faɗi ƙaryar, sai ya barka a cikin shubuha, sai bai ce maka kaza ne daidai ba, to ya ɓoye gaskiyar ke. Shine ma'anar wa taktumuna al-haq. Don mutum zai iya cewa ta yaya za a ce talbisuna al-haqqa bil batil kuma ma a zalika kuma wa taktumuna al-haq? A'a, in ka fito da gaskiya Sannan ka fito da barna, sai ka haɗa su biyu, sai ka ƙi karanta hawan ne daidai, sai ka bar mutane a shiru waɗanda su ba su da ilimin da za su rabe tsakanin zare da abawa. Kenan ka ɓoye musu gaskiyar. An gane ko? Wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Shi yasa yana ɗaya daga cikin abin da yafi komai muni, mutum Allah ya sanar da shi gaskiya, ya ba shi ilimi, amma a madadin ya koyarwa da mutane gaskiya, ya gaya musu gaskiya su gane ta, sai ya kawo gaskiyar ya faɗa, amma sai ya kawo wani abu na ɓarna sai ya haɗa da shi, sai ya bar mutane akan shubuha, sai mutane su kasa gane wacce ce gaskiyar, sai mutane su rinka aiki da barna. Mutum zai iya yin haka ne saboda muradin wani abu a cikin zuciyarsa da yake so ya isar, ko kuma saboda wani abin duniya da yake nema. Ta haka ne ake iya ɓoye gaskiya. Kuma ana iya ɓoye gaskiya wa kowaye ne, ko menene matsayin mutum, ana iya ɓoye masa gaskiya. Ɗalibi yake mai neman ilimi, shugaba yake daga cikin shugabanni, lokacin da za ka yi masa wa'azi ko za ka karantar da shi wani abu, ko kuma mutane ne daga cikin mabiya masu sauraro, duka mutum in ya zo bayani sai yana haɗa bayani, ya ƙi ya faɗi asalin gaskiyar gaskiya, ya faɗe ta, ya ɓare ta ta zama daban da ƙarya. Saboda Ubangiji Maɗaukakin Sarki yana raba gaskiya daban da ƙarya daban. An gane ko? Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Allah yakan ware gaskiya daban, ƙarya kuma daban, shiriya daban, bata kuma daban. To amma in mutum ya zo yana haɗa su kuma bai yi bayani ba, to lallai wannan yana cikin haɗari, kuma ya ɗauki ɗabi'ar Yahudu da Nasara waɗanda suka yi wannan, ko da shi ba ba Yahude ba ne kuma ba ba Nasare ba ne. An gane wannan da kyau ko? Akan wannan ya haɗa da dukkan matsalolin da musamman kuma ma matsalolin da suka shafi imani da Ubangiji, matsalolin da suke da alaƙa da aƙida da tauhidi. In mutum ya zo saboda kunyar ko saboda tsoron ko saboda buƙatar wani abu na muradinsa, to mutum in ya zo duk abin da yake da alaƙa da aƙida ba a ɓoye shi, saboda shine asalin alhaq, don yana da alaƙa da Ubangiji. Ubangiji kuma zalika bi anna Allah huwa alhaq, Allah shine alhaq. To duk bayanin da ka zo ya akan Ubangiji, ayoyin da suke da alaƙa da siffofin Ubangiji, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke bayani akan siffofin Allah, to in an zo ana bayanin su ne balo balo, ba a wani ɓoye ɓoye, saboda kowa ya ji ya gane gaskiya. Amma in mutum ya haɗa shi da wani abu na shubuha kuma ya ƙi yi bayanin gaskiya, to wannan ya zama cikin waɗanda Allah yake cewa da su yana zargin su, ta mene yasa za ku rinka haɗa gaskiya da ƙarya, sai ya zama kuma kun ɓoye gaskiyar ba ku yi bayanin ta ba, wa antum ta'lamun. Wannan kuma ya daɗa nuna cewa idan mutum bai sani ba ne, to rashin sani a sai yana iya zama uzuri a wurin Allah. Duk abin da mutum bai sani ba sai bai yi bayaninsa ba, dama Allah ba zai kama ka akan abin da baka sani ba. Amma abin da mutum ya sani, wa antum ta'lamun, kana sani kuma mutum ya ɓoye, to lallai wannan kan a wurin Ubangiji bai da uzuri. To sai Allah ya ce:
وقالت طائفة من أهل الكتاب آمنوا بالذي أنزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون. ولا تؤمنوا إلا لمن تبع دينكم. قل إن الهدى هدى الله، قل إن الهدى هدى الله أن يؤتى أحد مثل ما أوتيتم أو يحاجوكم عند ربكم. قل إن الفضل بيد العظيم.
Wa qalat ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar. Wata ƙungiya daga cikin ma'abota littafi suka ce wa shashensu, ku yi imani mana da abin da aka saukar wa waɗanda suka yi imanin nan a farkon yini, wakfuru akhirahu, amma in ƙarshen yini ya zo kuma sai ku kafirce, la'allahum yarji'un, la'alla in kun yi haka zai sa su dawo su bar addinin su. Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, kuma kar ku yadda ku amince wa kowa sai dai wanda ya bi addinin ku. Qul, ka ce da su, innal huda hudallah, ai shiriya kan ita ce shiriyar Allah. An yu'ta ahadun misla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum. Kada ku yi haka don kada a ba wa wani kwatankwacin irin abin da aka ba ku, ko kuma don kada su yi hujjatayya da ku a gaban Ubangijinku. Ya zama qul innal huda hudallahi jumla ce i'tiradiyya kenan. Asalin zance shine kada ku yadda, kar ku amince wa kowa sai dai wanda ya bi addinin ku, don in kun yi hakan an yi uta ahadun misala ma utitum, sai ya zama wani ma wanda ba ku ba shi ma an bashi irin abin da aka baku na falala. Don haka kar ku yadda da kowa. Sannan kar ku yadda da abin da zai sa yuhajjukum inda rabbikum, ya zama har a wurin Ubangiji su zama suna da hujjar da za su kafa a kanku. Qul innal fadla bi yadillah, kace da su ai falala a hannun Allah take, yu'tihi man yasha, yana ba da ita ga wanda ya so, wallahu wasi'un alim, Allah kuwa mayalwaci ne kuma masani. Yahtassu bi rahmatihi man yasha, yana keɓe wanda ya so ne da rahmarsa, wallahu dhul fadli azim, Allah shine ma'abocin falala mai girma. Wasu ne daga cikin ahlul kitab suka taru sai suke cewa ɗaya daga cikin makircin da za su yi wa musulmi su sa a ta ridda, saboda suna jin hasada, suna gani ana shiga addinin musulunci. Sai suka ce mu samu wasu daga cikin manya-manyan malamanmu waɗanda suke sun san abin da suke, su ce sun musulunta da safe, a je a yi sallar asuba da su, a yi waye da su, da yamma kuma bayan la'asar sai su ce sun shiga addinin amma sun gano cewa duk shirme ne, su kiburu su ne, don haka sun fita a ciki. To in kun zo fita za ku jawo mutane da yawa, la'allahum yarji'un, duk za su bar addinin. Kun gane wannan makirci? Makirci na biyu shine idan kuna taɗi kuna zance, ku akwai ilimin da kuka sani wanda su ba su sani ba, tunda ku kuna karanta Attaura da Injila, kun san wani ilimi na abubuwan da aka faɗa dangane da wannan annabi. Don haka in kuna taɗi da su wanda suka yi imani, kar ku rinka gaya musu wannan abin da yake cikin littafin, don za ku rinka kafa wa kanku hujja ne. In kuka yi haka ba tare da su ɗan addinin ku ba, kuna tona musu asirin ku, to zai zama yu'ta ahadun misla ma utitum, sai zama kun zama su ma suna da falala irin taku, tunda ku kuna da ilimi, ku kun san abin da ke cikin addinin ku, su ba sani ba. In kuka ba su ya zama sun zama daidai da ku kenan. Kar ku yarda da wannan. Sannan ko kuma in ba haka ba, za su samu abin da za su kafa hujja, su yi hujjatayya da shi a kanku a gaban Ubangiji. Haka ku bar su kawai akan cewa ba su sani ba, sai dai wanda yake cikin addinin ku shi zai sani. An fahimta? Shine Allah yake cewa ai asalin shari'a ma ba a hannunsa take ba, asalin shari'a ta Allah ce, kuma Allah yana shiryar da wanda ya ga dama. Don haka masu imani su ne waɗanda suke da shiriya, kuma falalar Allah ta rahamarsa yana ba wanda ya ga dama ne, kuma ya yi alkawarin waɗanda zai ba wa su ne waɗanda suka yi imani. Don haka kukan ma ba ku ci komai ba daga cikin gajiyar falalar Allah. Wallahu dhul fadli azim. An gane abin da ayoyin suke nuna? Wa qalat ta'ifa, at-ta'ifa shine al-jama'atu minan nas, al-firqa, al-shirzima. In an samu wata tawaga ta mutane shi ake ce mata at-ta'ifa. Aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, bima'ana aminu bil qur'ani wa shari'ati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajhan nahar suna nufi awwalan nahar, don an ce wajhu shay bi ma'ana mustaqbaluhu, abin da yake fuskantar ka shine alwajhu. To summiya awwalun nahari wajhan li'annahu huwa alladhi yuwajihuka fi awwalin nahar. Farkon yini ai abin da zaka fara gani shine safiya, to shi sa ake kiran shi wajhun nahar. Wakfuru akhirahu, wannan zarfu zaman ne, shi yasa ya zama mansub. La'allahum yarji'un, ay la'allahum yarji'una fayartadduna an dinihim.
Wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, ay wala tafiqu wala tatma'innu illa liman tabi'a dinakum, ay illa liman tahawwada aw tanassara. Ko da ke na fita kuma daga cikin abin da ya kamata ko a taƙaice dai ana magana cewa kada Yahudawa da su waɗannan ahlul da su sauransu na Nasarawa, Kiristoci, suna cewa kada su yarda da kowa sai dai in wanda ya bi addininsu, saboda dama Allah ya ce walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum, ko? To wannan an yi uta ahadun, na ce muku kul innal huda hudallah jumla ce itiradiyya. Al-imam al-Akhfash yake cewa ma'anar takadirinsa shine ka ce wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum, wala tu'minu an yu'ta ahadun mithla ma utitum, wala tusaddiqu an yuhajjukum inda rabbikum. Shine takadirin magana. Shine sai kuma daga baya kul innal huda hudallah. Kusa a cikin Alqur'ani akan yi takadimi da ta'khiri, akan ɗauko magana wadda take ta ƙarshe sai a kawo ta farko, ko a ɗauki ta farko sai a kai ta ƙarshe. Wannan duk yana daga cikin fasahar Alƙur'ani. Shi Ƙur'ani ba wai sar kamar yanzu kai ne ka zo ba da labari, in ka zo ba da labari sai ka fara ranar da aka yi ka kana ta jerawa a jere a jere a jere, amma akwai usulubin da zai sa mutum ya fi sauraron ka. Ka san abin da ya sa ka ga wannan abun a yanzu kuwa? A'a, ban sani ba. Ha, ai abin zai baka mamaki. Me ya faru? Ai ranar da aka yi kaza aka yi kaza. Kana cikin labarin kuma ka sake dawowa yau ka koma jiya kana haɗawa, to zai fi sa mutum ya zauna sama da ka zo ka ce bari baka labarin wayan nan, sai ka fara wata rana an yi, sai ka ji mutum har ya gaji kafin yana so a iso ƙarshe. Amma kai da ka zo ka taɓo ƙarshen sai ji da daɗi, sai so yana so ya ji farko. Ana fara farko sai ji yana so ya ji tsakiya, kai kuma kana tattaɓawa. An gane wannan? Shi yasa Qur'ani yake wannan takadim da ta'khir din. Allah yakan ɗauko labari sai yayi ƙarshen ya taɓo farkon. Misali yanzu farkon labari da zaka gani a cikin Alƙur'ani daga cikin na farko farko na annabawa, labarin Annabi Musa alaihi salam shi da mutanensa lokacin da ya ce musu su yanka saniya. Sai ya fara cewa id qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Tuna lokacin da Annabi Musa ya ce wa mutanensa Allah yana umartar ku da ku yanka saniya. Nan ne farkon labarin? Ba nan ne farkon labarin ba. Farkon labarin yana ayar ƙarshe a cikin labarin. Wa id qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun fa qul nadribuhu bi ba'dihha. Shine asalin farkon labarin. Wani ne ya kashe wani daga cikin Banu Isra'il, sai ana neman a gane wane ne wanda ya kisa. Ana ta jayayya, an kasa tabbatar da waye yayi. Shine qataltum nafsan fadara'tum fiha, ay fatadafa'tum fiha, hada yat'anu hada wa hada yat'anu hada, wannan na ce wannan ne, wannan na ce wannan. Shine asalin farkon labarin. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun. Allah sai ya fitar da abin da kuke boyewa, sai an bayyana gaskiya. Ya za a yi a bayyana gaskiyar? Wa idh qala Musa li qaumi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, sai aka dawo baya. Kun gane magana? To haka ne yake. Don haka qul innal huda hudallahi an yu'ta ahadun misla ma utitum aw yuhajjukum inda rabbikum. Karshe dai Allah ya ce yahtasu bi rahmati man yasha. Allah yana keɓe rahamar sa ya bawa wanda ya ga dama, don rahamar Allah sai wanda Allah ya ga dama yake bayarwa. Allah ka samu a ciki. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wanda zai iya shiga aljanna sai da rahamar Allah. Sabai suka ce har kai? Yace har ni, sai in Allah ya haɗa min da rahamarsa, amma da aiki na ba wanda aikinsa zai iya sa zalla ba a haɗa masa da rahama ba. To rahama kuma wanda Allah ya ga dama ne yake bawa. Da ku shi yasa mutum ya riƙa addu'a akan Allah ya bashi rahama. Allah ka mana rahama. Wallahu dhul fadli azim. Allah ma abocin falala ne mai girma. Na'am.
ومن أهل الكتاب من إن تأمنه بقنطار يؤده إليك ومنهم من إن تأمنه بقنطار ومنهم من إن تأمنه بدينار لا يؤده إليك إلا ما دمت عليه قائما ذلك بأنهم قالوا ليس علينا في الأميين سبيل ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
فإن الله يحب المتقين. إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Mu je a rama, mu je.
وإن منهم لفريقا يلوون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون.
Ahsanta. Wa min ahli alkitabi man in ta'manhu bi qintar. Daga cikin ma'abota littafi akwai wanda inda zaka amince masa da dukiya mai yawa, yu'addihi ilayk, in ka bashi amana zai dawo maka da amanarka. Wa minhum man in ta'manhu bi dinar. Daga cikin su kuma akwai wanda inda zaka amince masa akan amanar dinari ɗaya ma, la yu'addihi ilayka, ba zai dawo maka da wannan amanar ba, illa ma dumta alaihi qa'ima, sai dai in ka yi tsayuwar daka a kansa. Zalika bi annahum qalu laysa alaina fil ummiyina sabil. Hakan ya faru ne saboda su sun ce ai mu ba ma da wani laifi ko abin zargi a kan mu cikin abin da wato ummiyai suka mallaka. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhib, sannan kuma suna faɗin ƙarya akan Allah, wa hum ya'lamun, alhali suna sani. Bala, Ubangiji ce ba haka ba ne. Duk wanda man aufa bi ahdihi, duk wanda ya cika alkawarinsa, wattaqa, kuma yayi takawa ga Allah, fa inna Allah yuhibbul muttaqin, to lallai Allah yana son masu takawa. Waɗannan ayoyin suna magana ne akan wani abu daga cikin wato riyawa ta ƙarya da Ahlul kitabi suke ruɗin kansu da shi, shine suna gani cewa su dukkan wani abu, wato su 'yan gata ne a wurin Allah, ta yadda har ya kai cewa dukiyar wato ummiyai, suna nufi Larabawa Musulmi, halal ce a wurinsu, tunda su sun fi gata a wurin Allah. Sannan kuma bayan haka daga cikinsu akwai masu amana, akwai waɗanda ba su da amana. Ibn al-Arabi ya ce ayar daga cikin abin da take nuna mana shine cewa kada mu amincewa Ahlul kitabi, tunda su ba duka ne suke da tabbas ba. Akwai mai amana, akwai wanda bai da amana. Akwai wanda in ka bashi amana zai iya mayarwa, komai yawan amanan, ko da kintar ne, ko da dukiya mai yawa ne. Kaga min babu aula in ɗan kaɗan ne. Akwai kuma wanda ko dinari ɗaya ka bashi to ba zai mayar maka ba. To ya za a yi a gane su? To kuma aka samu gaskiya da ƙarya sun kwaɓu, sun kwaɓe, ka kasa ganewa duka, sai ka bari. Sai suka ce kar a amince musu. An gane magana? Shi yasa ya tabbata cikin hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam lokacin gwamnatinsa ya yi ƙarfi har ya zama da cewa yana buƙata ya naɗa sakataren gwamnati. Shikenan sai ya ba da, ya ce a sanar da shela ga vacancy, wanda yake so ya zama sakataren gwamnati in ya cancanta ya zo a bashi. To kuma ana buƙatar mutum ne wanda ya yi karatu, musamman kuma yana da ilimin wato international relations, kuma ya karanta international languages. Ana buƙatar wanda yake da ilimin yarurruka na ƙasashe daban-daban, saboda manzon Allah zai rinka hulɗa ta jakadanci tsakaninsa da ƙasashe daban-daban. Sa'an nan kuma ana buƙatar wanda ya san abin da ya kamata a faɗa na in za a rubuta takardu ko za a rubuta waɗansu wasiƙu ko za a rubuta wani agreement tsakanin ƙasa da ƙasa, to ana buƙatar wanda ya ƙware akan wannan. Sai aka nema a cikin musulmi ba a samu ba, saboda lokacin gwamnatin lokacin ne ta fara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara cusa musu ra'ayin kulawa da karatu da kuma neman yin gogayya da ko'ina a duniya. Shi yasa bayan an yi yaƙin Uhud, bayan an yi yaƙin Badar, yasa waɗanda suka iya karatu hanyar da za su fanshi kansu shine su karan kowa ya yi graduating ɗin mutum guda 10 daga cikin 'ya'yan musulmi su iya, saboda su yi gogayya da duniya kafin a sallame shi, ba sai ya ba da kokobo ba. To lokacin ba a riga an samu waɗanda suka cancanta ba. Sai manzon Allah sallallahu alaihi kuma yana buƙatar sakatare. Sai Umar dan Khattab ya zo ga wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ga wani Bayahuda ya kawo application ɗinsa, yana so a ɗauke shi a bashi sakataren gwamnatin manzon Allah. Sai manzon Allah sai ya ce, inni wallahi la amanu Yahuda ala kitabi. Ya ce ni ba zan taɓa amincewa da Bayahuda ya zama shine sakatare nawa ba, zai yi ba. Hadisin yana cikin Sunan Tirmidhi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ai mu ma za mu iya da kanmu. Ya ce daga cikin yaran nan da aka sa su su yi karatu, wane ne wanda ya fi fice, ya fi zama zakakuri? Aka ce masa sai Zaid ibn Thabit. Sai manzo Allah sai ya ce masa tashi, sai ya ce ta'allam kitaba yahud, je ka koyo yahudanci ka dawo. Manzo Allah sai ya tura shi, ya je wurin sa, ya je karatu, ya je iya. Ya ce fa ta'allamtuha fi 17 yawma, ya je gama iyawa a kwana 17. Annabi ya ce masa je ka koyo Siriyaniyanci, ya je iya. Je ka koyo Farisanci, ya iya. Ya ce dukkan su ba wanda ya kai shi wata guda ya gama ya dawo. Sai manzon Allah ya naɗa shi sakataren gwamnati yana yaro. Sai zama shi ne wanda yake rubuta dukkan takardun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace fa kuntu aktubu lahu idza kataba ilaihim wa kuntu aqra'u lahu idza katabu ilaihi. Sai zama ni nake karanta masa an rubuto, ni kuma nake rubuta masa zuwa gare su in za a rubuta. An gane da kyau ko? A taƙaice dai musulmi wajibi ne su samu dogaro da kansu a kowane ɓangare, kuma wajibi ne musulmi su samu wakilci a kowane ɓangare na gogayya da duniya. Shi yasa malamai na zamanin nan suke cewa wajibi ne akan ƙasashen musulmi, ko da ya kai ga cewa su tafi cikin ƙasashe da ba na musulmi ba wanda tsantsan kafirci ake yi, su yi sponsoring ɗalibansu su je su karanto dukkan abin da zai sa wato wannan duniya a wannan zamanin ake buƙata na kowane irin fanni na ilimi, da ilimin likitanci, da ilimin aikin gona, da ilimin engineering, da ilimin wane ne da wane ne. Kowane ilimi wanda ake buƙata a cikin ƙasashen musulmi wajibi ne su tura musulmi, amma musulmi waɗanda suke da kishin addini, suke da kishin ƙasa, suke da kuma sanin ya kamata, wanda in sun je ba za su zama 'yan iska ba. Ya kamata dole gwamnati ta tura su su je su yi karatu domin su zo su amfanar da al'ummansu, don ya zama musulmi suna da wadatuwa, ba sai sun nemo waɗansu ba akan dukkan ayyukansu. Jama'a, an fahimci wannan ko? Wannan duk yana ƙarƙashin man in ta'amanhu bi qintarin yu'addihi ilaik wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilaika. Tunda ba za ka iya gane wane ne na gaskiya ba, to kawai mu dogara ga kanmu. Daga cikin kuma abin da za mu gane cikin waɗannan ayoyin shine cewa shi ma Ibn al-Arabi ne ya kawo wannan matsalan, cewa da suke cewa laisa alaina fil ummiyina sabil, ba wani laifi in mun ci kayan musulmi, in mun ci kayan ummiyai, suna nufi Larabawa. Sai ke cewa to yanzu ya halatta kai musulmi in ka ga kayan wanda ba musulmi ba ka ce a ai duk ganima ne, sai ka ci kawai. Ana wani dan hayaniya kawai ka je kai ta kwashe kayan su, haramun ne. Kun gane wannan da kyau? Haramun ne mutum ya ga kayan wanda ba musulmi ba ya ce zai taba, saboda in kai haka kayi halin Yahudawa, su suke cewa laisa alaina fil ummiyina sabil. Allah kuma ya ce bala, ba haka ba ne. Ba ka kar ka ga kayan da ba naka ba ka taba, ko da ba na musulmi ba ne. An fahimci wannan da kyau ko? Wannan fa'ida ce mai kyau gare ku musulmi. Wa yaquluna ala Allahi al-kadhib, in kai haka zai zama kana kirkiran wa Allah ƙarya, wa hum ya'lamun. Sannan wannan kuma ya haɗa ga duk wanda yake faɗar magana ya ce in ji Allah, ko ya faɗa ta yanda in ka ji zaka ɗauka haka Allah yake nufi, kuma ba Allah ne yake nufi ba. Wannan kuma yana daga cikin laifin da ya fi kowanne muni. Ibn Qayyim ya ce kai daga cikin laifuka ma Allah ya nuna wannan ya fi kowanne muni a duniya.
Don Allah ce: "Qul inna ma harrama rabbi al fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithm wal baghy bighayri al haqq wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun." Ya jera laifuffuka daga ƙasa zuwa sama, sai da ya je shirka shine na huɗu, amma a samansa kuma shine ya ce a kirkiri ƙarya a ce in ji Allah ne, kuma ba Allah haka yake nufi ba. Allah ya tsare mu. Shine Allah ya ce: "Man Aufa bi ahdihi wa taqa", duk wanda ya cika alkawarinsa sannan kuma ya ji tsoron Allah, wannan to lallai ya zama mai takawa, kuma lallai Allah yana son masu takawa. Sai kuma ayar da Allah yake cewa: "Innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalila", lallai waɗanda suke wato yin musayar alkawarinsu da kuma rantse-rantsensu da ɗan wani abin tamanin duniya wanda bai taka kara ya karya ba, ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, lallai waɗannan ba sa da rabo na samun wani kaso na alheri a lahira. Wala yukallimuhumullah, kuma Allah ba zai dube su ba ta rahama. Wala yanzuru ilayhi, ay wala yukallimuhumullah, kuma Allah ba zai zanta da su ba irin zance irin na tausasawa da sauƙi. Wala yanzuru ilaihim, kuma Allah ba zai dube su ba da idon rahama yawmal qiyamati, a ranar kiyama. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai tsarkake su ba daga laifuffukan su. Walahum azabun alim, kuma lallai akwai azaba mai raɗaɗi a kansu. Wannan ayar kuma tana magana akan waɗanda suke don samun abin duniya sai su yi rantse-rantse. Mutum ya rantse don ya ci dukiyar wani, ko mutum ya rantse akan wani alkawari na ƙarya kuma ya san ba zai cika alkawarin ba. Bi ahdillah, alkawarin Allah. Alkawarin Allah ya shafi wanda yake tsakaninka da Allah, ya shafi kuma wanda yake tsakaninka da mutane. Tsakaninka da Allah shine kowa ya alkawarin in ya zo zai bautawa Allah ba zai masa shirka ba. Duk wanda ya zo duniya ya yi shirka, to lallai wannan ya warware alkawarin Allah. An gane ko? Kuma Allah ya ce wanda zai ba su aljanna su ne alladhina yufuna bi ahdillahi wa la yanquduna al-mithaq, wanda suke cika alkawarin Allah kuma ba sa warware alkawari, alhali sun yi alkawari ga Allah. Sannan sai kuma alkawarin da ke tsakaninsu da mutane. Duk abin da ka san amana ne na mutane, kayi alkawari, to lallai ka cika kuma ka yi gaskiya a kai. To amma in mutum ya zama saboda wani abin duniya, shine samanan kalilan, an ce kaɗan saboda in ka kwatanta shi da na lahira kaɗan ne, shi yasa ya zama samanan kalilan. Duk yawan abin da zaka samu kaɗan ne in ka kwatanta da na lahira. Ulaika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan ba sa samun rabo, bi ma'ana la hazza lahum fil akhirati wala nasib, ba za su samu rabon komai ba a lahira. Wala yukallimuhum Allahu kalama lutuf, Allah ba zai yi magana da su ba irin zance irin na tausasawa. Kowa sai Allah ya masa magana a ranar kiyama, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa a cikin ku sai Allah ya yi zance da shi. To amma akwai wanda Allah zai musu magana, magana irin ta sauƙi da alamar rahama, akwai kuma wanda za a musu magana ta tsawa. To irin waɗannan suna ciki. Wala yanzuru ilaihim, kuma Allah ba zai dube su ba bi ainin rahma, da idon rahama. Amma kowa Allah zai gan shi, tunda Allah ba wanda baya gani. Inna Allah la yakhfa alaihi shay'un fil ardi wala fis sama. Allah yana ganin su, amma Allah ba zai kalle su da idon rahama ba. Kowa ya san kuma ma'anar wannan. An gane ko? Wala yuzakkihim wa lahum adhabun alim, ay wala yuzakkihim min adnasihim, Allah ba zai tsarkake su ba daga laifuffukan su. Wa lahum adhabun alim, suna da azaba mai radadi, ita ce ta shiga cikin wutan jahannama. Sai Allah ce: wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab. Daga cikin su, su Ahlul kitabi, akwai waɗanda suke karkata harsunan su da kalmomin cikin littafi, yana nufi Attaura ko Injila, suna karantawa litahsabuhu min alkitab. Ƙarya suke yi, sun jujjuya shi ne, sun karkata shi, sun canza ma'anarsa, sun canza asalin gaskiyarsa. Litahsabuhu min alkitab, saboda ku ɗauka yana cikin asalin Attaura ko Injilan. Wa ma huwa min alkitab, alhali asali baya cikin Attaura, baya cikin Injila. Wa yaquluna huwa min indillah, kuma sai su ce maganar Allah ce, sai su ce kalmar Allah ce, sai su ce daga wurin Allah yake. Wa ma huwa min indillah, kuma da ɗai ba daga wurin Allah yake ba. Wa yaquluna ala Allahi alkadhib, su dai suna faɗin ƙarya ne akan Allah, wa hum ya'lamun, alhali sun sani. An gane ko? Akwai waɗansu daga cikin ahlul kitab waɗanda suke za su rinka karanta ayoyi daga cikin littafin Attaura ko daga cikin littafin Injila, alhali kuma su suka kirkiro ayoyin, ko kuma iyayen gidansu a baya su suka kirkiro, amma sai su ce daga Allah yake. Yalwuna alsinatahum bil kitab ay yuharrifuna Bi alsinatihim, suna canzawa da harshen su asalin abin da kalmar take nufi, ko su karanta bakin daidai, amma in sun zo fassara sai su ce ai ba haka ba ne a ma'anar. Shine yuharrifunahu, shine yalwuna alsinatahum bil kitab. Ko kuma ya zama dama ayar babu ita asali a cikin littafin, sai aka kirkiro aka sata a ciki. Litahsabuhu min alkitab, saboda ku ku ɗauka cewa a cikin littafi yake. Wa ma huwa min alkitab, alhali baya daga cikin asalin littafin da Allah ya saukar. Wa yaquluna huwa min indillah, kuma sai su ce wannan maganar Allah ce. Wa ma huwa min indillah, alhali kuma ba maganar Allah ba ce, su ma sun sani. Wa yaquluna ala Allahi alkadhib, su dai kawai ƙarya suke yi wa Allah. Wa hum ya'lamun, alhali suna sani. A cikin ayar da muka karanta a baya, wa yashtaruna bi ahdi Allahi wa aymanihim thamanan qalila. Duk mutumin da yake saboda samun wani abin duniya zai rantse da Allah, wannan mutumin yana daga cikin wanda suka fi kowa mummunan matsayi a ranar kiyama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya rantse da Allah akan ƙarya don ya samu ya ci wata dukiya akan ƙarya ta haram, ya ce zai haɗu da Allah ranar Allah yana fushi da shi. Duk wanda ya je ranar kiyama kuwa Allah yana fushi da shi, to lallai wannan mutumin ya shiga uku. Wanda ake ce masa al-Ash'ath yake cewa a kansa ne aka saukar da wannan aya. Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Sun zo suna kes a kan fili a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi da wani Bayahudi. Sai Bayahudi ya zo ya ce filinsa ne, ya riga ya mamaye masa fili, saboda haka shine sahibul yad, yanzu filin a hannunsa yake. Sai wanda ya ce ai fili na ne, wanda ya zo ya mamaye, kaka gida ya mun. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira su. Wannan aka ce ina shaidar ka? Shi bai da shaida, shi dai kawai filinsa ne tabbas. Ba akwai mutumin da yake da gaskiya amma bai da shaida. Sai aka ce wa Bayahude, to za ka iya rantsewa? Sai ce ƙwarai zan rantse. Sai wannan al-Ash'ath din ya ce idan ya halifu ala kadhib, zai yi rantsuwa akan ƙarya, yana jin tsoron Allah ne, ya zai yi rantse? Shine Allah ya saukar da wannan aya. Shi kuma abin shi ya rantse aka bashi fili, saboda alƙali shi zai amfani da zahiri ne. Shine Allah ya ce duk waɗanda za su rantse akan ƙarya, to lallai waɗannan a lahira ba su da rabo a wurin Allah. Kuma dama ya yi daidai da hadisin da muka karanta a baya cewa mutum uku la yukallimuhumullah wa la yanzuru ilaihim wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim: almannan wal munfiqu sil'atahu bil halif al kadhib wal musbil. Da wanda yake isbalin tufafinsa, da wanda yake gori bayan ya ba da sadaka, da kuma wanda yake rantsewa akan cinikayya kafin ya sai da kaya. To duk dai rantsuwa akan ƙarya, lallai wannan mutumin yana da mummunan matsayi a wurin Allah. Allah ya tsare mu. Abin da ya zama daidai cikin zancen mu na yau, Allah Ubangiji ba mu lada ya samu ya aiki da shi. Wanda ya zama kuskure cikin sa kuma Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da saduwa a yau 25 ga watan Ramadan, shekara 1432 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan a cikin Suratu Ali Imran, za mu tashi a aya ta 79. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka da karanta mai kyau, da yin bayani mai kyau, da yin aiki mai kyau. Allah ya ba mu fahimta ta gari, ya datar da mu hanya madaidaiciya. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان لبشر أن يؤتيه الله الكتاب والحكم والنبوة ثم يقول للناس كونوا عبادا لي من دون الله ولكن كونوا ربانيين، ولكن كونوا ربانيين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما
الملائكة والنبيين أربابا أيأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون؟
Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa. Ba zai yiwu ba a ce wani mutum Allah ya bashi littafi da hukunci da annabta, summa yaqulu lin-nas, shi kuma sai ya zo ya ce da mutane, kunu ibadan li min dunillah, ku zama bayi a gare ni ba Allah ba, ku zama bayi a gare ni ba ga Allah ba, walakin kunu rabbaniyyin, sai dai kawai ya ce da su ku zama malamai managarta masu tarbiyyar mutane akan hanya da tafarki mai kyau, bima kuntum tu'allimuna alkitab, saboda abin da kuka kasance kuna karantarwa na littafi, wa bima kuntum tadrusun, da kuma abin da kuka kasance kuma kuna koya daga littafin. Wala ya'murakum an tattakhidhu al-mala'ikata wan nabiyyina arbaba, haka kuma ba zai umarce ku ba akan cewa ku riƙi mala'iku da annabawa a matsayin iyayen giji. A ya'murukum bil kufr, shin annabi ko wani mutum da aka ba shi littafi zai zo ya umarce ku da kafirci ba'da in antum muslimun, bayan ku din kuma kuna musulmi? Wannan aya sababin saukarta, in ji Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, Yahudawa yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya matsa kaimi wajen da'awa da isar da saƙon Allah zuwa gare su akan su musulunta su yi imani da saƙonsa, sai suka ce da shi, a turidi ya Muhammad an na'budaka min dunillah? Shi wai kai kan yadda ka matsan nan kana nema wa kanka matsayi ne, kana so kai ma mu bauta maka tare da Allah? Kana nema ne mu yi maka kamar yadda waɗansu suka bauta wa Uzairu ko waɗansu suka bauta wa Annabi Isa, kai ma abin da kake nema kenan? Shine Allah ya ce hasha li rasulihi wa hasha li ahadin min al-bashar an yakuna hadha fi'lu ba'da an atahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa. Sai Allah ya ce haka ba zai yi ba wanda Allah ba shi annabta kuma ya faɗi haka. Shine Allah ya ce ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwa, ay la yaliqu wa la yanbaghi wa la yata'atta li ahadin min an-nasi an yu'tiyahu Allah, ay ba'da an manna Allahu alayhi bin nubuwwati wal kitabi wal hikma, thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min dunillah, ay thumma ba'da dhalika ya'muru an-nasa bi an yasrifu ibadata Allah ta'ala lahu la lillah, فهذا لا ينبغي ولا يتأتى ولا يمكن لأحد من الأنبياء. Ba zai taɓa yiwa a ce wani daga cikin annabawa Allah ya ba shi annabta kuma ya ci amanar annabtar, a madadin ya ce a bauta wa Allah kuma sai ya kira mutane su bi shi. Wannan ba zai taɓa yiwa ba. Kowaye ma daga cikin mutane ba zai yiwu a ce ya haka ba, a ce Allah ya ba shi annabta. Don Allah ba haka kawai yake ɗora annabtarsa ba, an gane ko? Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, sai Allah ya yi zaba. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ya san su waye ya kamata ya ba su annabta, don haka sai ya yi tankaɗe da rairaya, ya san mutum ne mai riƙon amana wanda in an ba shi saƙon da Allah ya aike shi kaɗai zai ida. Amma bayan da za a yi a ce Allah ya amince da mutum kuma mutumin ya ci amanar Allah, wannan ya nuna akwai tawaya da naƙasu akan ilimin Allah kenan, bai san wanda ya kamata a ce ya bashi sako ba. Ai ba zai yiwu ba. In dai da gaske Allah ya aiko shi, to ba yanda za a iya kirayi mutane sai dai zuwa ga abauta wa Allah din shi kadai. An fahimci ma'anar wannan aya? Iya sakonsa shine walakin kunu rabbaniyyin, ay walakinahu ya'muru an-nasa bi qawlihi kunu rabbaniyyin, ay kunu ulama'a hukama'a hulama'a tu'allimuna an-nasa al-khair wa tadullunahum 'ala al-khair wa turabbunahum 'ala al-khair wa tu'allimunahum sighar al-ilmi qabla kibarihi. Iya abin da suke yi shine suna cewa mutane su zama rabbaniyin. Rabbaniyin su ne malamai waɗanda suke tarbiyar mutane akan alheri, Sannan su ma suna aiki da abin da suka karantar da mutane, sannan kuma suna koyar da mutane ƙanana ƙananan karatu kafin manya. Su ne ake ce musu rabbaniyun. In an ce haɗa alimun rabbani, Abdullahi dan Abbas ya ce huwa alladhi yu'allimu an-nasa sighara al-ilmi qabla kibarihi. Shi ne wanda in yazo yana karantar da mutane daidai da level ɗinsu. In yazo ba zai ɗebo musu karatu na sama wanda ba su iya ba, sai musu daidai yadda za su iya. In level ɗinsu ya kai intermediate, sai ya musu karatu mutawassit. In level ɗinsu ya kai advanced, sai ya musu karatu wanda yake musaqqaf, mukassaf, wanda yake daidai da kwakwalensu. Yana bin mutane ya koyar da su kaɗan kaɗan. Wannan shine ma'anar rabbani. An fahimta? To, saƙon annabawa shine duk mutumin da zai karantar.